بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan Zulƙida, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirinmu na mako-mako. Muna cikin Suratul Furqan. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 23 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana kaiwa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya haskaka mana al'amuranmu. Allah ya ci gaba ya ce: ashabul jannati yawma idhin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. الملك يومئذ الحق. الملك يومئذ الحق.
Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ce: ashabul jannati yawma idhin khairu mustaqar. Haƙiƙa waɗanda wato ‘yan aljanna yawma idhin, a wannan rana, ana nufin yawmal qiyama, ranar alƙiyama, khairun mustaqar, su ne mafi alkhairin wurin zama, min alkafirina fi duniya, fiye da jin daɗin da kafirai suke yi a duniya, wa ahsanu maqila, kuma su ne mafi kyawun wajen bacci. Bacci maƙil ana ce da shi rumrumi, kamar ɗan inda zaka kwanta ka huta. Minhum ay mawdu'u qa'ilihi fiha wa hiya al-istirahatu nisfun nahar, wato ana nufin bigiren da zaka je ka ɗan kwanta ka huta na hantsi, mutum ya ɗan ji zafin rana, fil har, a lokacin bacci. Wa akhadha min zalika inqida'ul hisab fi nisfin nahar kama warada fil hadith. Aka ce hisabin da za a yi wa al'umma gaba ɗaya daga farkon duniya har a busa ƙaho a taru a filin mahashar, hisabin da za a yi gaba ɗai a cikin awa 6 Allah zai kammala duk al'umman duniya cikin awa 6, kuma awoyin na duniya ba na lahira ba, awoyin na duniya ba na lahira ba. In ne ce wallahi ba dan da Allah ne zai yi hisabi ba ranar lahira, da in an zo kan 'yan Najeriya sai an sha wuya. Ce wallahi sai an daɗe ba a ƙare ba, saboda akwai ƙulle-ƙulle a cikin ƙasar nan tamu, akwai matsaloli, kuma kowa tashi ta isai. To kuma sai ya zama aikin Allah ne zai yi da kansa, don haka kaga babu wani ja'in ja. Subhanahu wa ta'ala, alƙaharu ne zai zo ya yi da kansa, almuntaqimu addayyan. Allah ka samu cika da imani. To wannan hisabi da za a yi, an taro al'awwalina wal akhirin, da na farko da na ƙarshe, kuma za a zo a yi musu hisabi gwargwadon awa 6, an kammala, kowa an sallame shi. Ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ‘yan tudun a arafu su kuma suna tudun a araf. Dabbobi da ba su cancanci azaba ba, ba su cancanci rahama ba, Allah zai ce da su: kunu turaban, ku zama ƙasa. Sa'an nan a cikin dabbobi wanda Allah ya musu alkawarin aljanna ƙwara 12, su ma sai su shiga aljanna. Haka Allah subhanahu wata'ala zai ci gaba da rarraba al'amura gaba ɗaya. Irin wannan Jaka wanda Annabi sallallahu alaihi yake hawa, wanda ake ce da ita, ana ce da ita kaswa'u, tana cikin dabbobi 'yan aljanna. Irin karen Ashabul Kahfi yana cikin 'yan aljanna. Irin alhuda-hudan Annabi Suleiman yana cikin dabbobi 'yan aljanna. Irin taguwan Annabi Saleh tana cikin dabbobi. Ga sunan dai, akwai dabbobi mabambanta. To iri irin waɗannan, bayan an kammala hisabi gaba ɗai, shikenan kuma kowa sai ya ci gaba da zama kuma sai abin da Allah yi. Wannan aiki aiki ne na Allah, kuma shi ya yi alkawarin haka. Kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya alkawanta ba mu iya canza masa tsarinsa. Kai tsarinka yanzu kana iya yin tsari kuma tsarin ya canza, amma tsarin Allah subhanahu wata'ala bai canzawa. In Allah ya ce ga abin da nake so, to dole ka bi abin nan da Allah yake so. In kuma Allah ya ce ba ni son abu kaza, to ka bar wannan abin, shine zaman ka lafiya. Kuma wani abu da ya kamata ka ƙara diba ha gani, duk da ka ji, duk inda ka ji Allah ya ce kar ka yi kaza, ban son a yi kaza, to la in ka auna kaga kaza nan, sai kaga in ka yi ma gare kama illa ce, a gare kama cuta ce. Yanzu misali mu ɗauki giya da Allah ya hana mu shan giya, ya ce innamal khamru.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ta ce innamal khamru, aka kawo innama, ka sani ka kiyaye adatul hasar. Allah ya tabbatar maka ita dai giyan nan da ka gani, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, sai Allah ya ce rijisun, waɗannan duk najasa ne, min amali shaitan, suna daga aikin shaitan. Fajtanibuhu, ku nisance su, la'allakum tuflihuna, lalle za ku rabbanta in kun nisanci alhamru giya, wal maisiru da caca, wal ansabu da bautan gunki, wal azlamu da ƙore wanda ake amfani da su a ɗakin Kaba. Wancan lokacin akwai ƙoren da aka rubuta cikin ɗakin Kaba, tun da ɗaki ne mai duhu, ɗan ƙaramin ɗaki. To in ka shigo ciki, in ka zo, mutanen Makka suna samun kuɗi da wannan ƙoren, kaman istihara ake cewa ana yi da shi. Sai ka je ka ɗauko ƙwarya, in ka shiga cikin duhu ne, kowace ƙwarya an yi mata rubutu. Wannan an rubuta mata alhiquhu, wannan an rubuta mata wala talhiquhu, wannan an rubuta mata amarani rabbi, wannan an rubuta mata nahani rabbi, ita kuma wannan an rubuta mata muntajis. Waɗannan su ne abin da aka rubuta a jikin waɗannan ƙore. Ƙore ne da aka yi musu irin wannan rubutu. Kai, ɗan ɗauko wannan kujerar na asali kamin gida. To barka zuwa, barka shiga, masha Allah. Ɗauke ta da sauri. Na'am. To kaga wannan yana nuna maka da aka ce innamal khamru, kaga giya, sai ce wal ansabu da caca, wal ansabu da gumaka, wal maisiru da caca, wal ansabu da gumaka, wal azlamu da waɗannan ƙore na ɗakin Kaba. Sai Allah ya ce fajtani buhu, duk ku nisance su. Da ana yin amfani da waɗannan al'amura har nan ƙasanmu. Nan ƙasanmu da malamai masu duba kafin bayyanan watakila ilmin ramli da ilmul hisab da sauransu anan, su ma duk abin da yake kaga duk kiyasi ne. Sai a zo, in ka zo kana da wata matsala da ta dame ka, watakila kana son wata mata ko kasuwanci ko wani abu, sai in ka je wajen malami sai ce to ba matsala, yanzu iccen nan na wuri kaza tsuntsaye suna kwana a kai, ka je tun da asuba, ana gama sallar asuba ka ɗauki dutse ka wurga, duk tsuntsun da ka ga ya fara tashi a wajen, in yayi kaza, in yayi yamma, to bukatan ka ba za ta biya ba. In yayi gabas, to ka shirya za ka samu biyan buƙata. In yayi kudu ga matsala, in yayi arewa ga matsala, duk zai gaggaya maka. A lokacin haka ake nan ƙasanmu. Shikenan sai ka ga al'amari gashi ne yana zuwa, duk abubuwa ne za ka gansu kiyasi ake yi, ko kuma ka rasa ma gane me za ka fassara wannan abin, ka rasa gane me za ka iya fassara wannan abin. Haka dai al'amari ne da al'umma suka rayu a kai, wanda har yanzu ƙasashen Indiya su Misira ba su bar waɗannan abubuwan ba, da haka suna ta yi. Yanzu akwai wani ilimi da suke amfani da shi, ana ce da shi ilmul kaffi, ilimin tafi, da shi suke diba. Sai a diba tafin hannunka kawai, sai a yi ta maka bayani, ai kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, har ranar mutuwanka suna iya gaya maka.
Kwarai, shugaban ƙasarmu Shagari ya yi karatu Ingila. Da kansa ya ba da wannan kisa, ya ce yana Ingila, ya ce yana da wani aboki ɗan Indiya ya san wannan ilimin. Da ya gaisa da Shagari, sai diba hannu ne ya ce, "A'a, kai ko sai ka yi shugaban ƙasar Najeriya, da ka yi mulkin Najeriya, kuma za a maka juyin mulki, da ka yi kaza, da ka yi kaza, da ka yi kaza, da ka yi kaza." Ya ce daga wannan kuma sai ka jira mutuwanka. Wallahi lokacin da yake ba da tarihi, ya ce duk abin da bawan Allah ne ya gaya mai, ya ce babu ɗaya da ban gani ba, mutuwan ɗaya na ka jira. Ga mutuwan ma kuma ta zo ta ɗaukai. To akwai iri-irin waɗannan waƙa'i sukan faru al'ummomi da yawa, kowace al'umma da nata abin da tafi shahara da shi. Mu kuma yanzu kaga abin da ya fi shahara a yanzu watakila mu ce technology, kamar mu ce ilmul hisab ko kuma mu ce ilmul falak, ilmin falaki yanzu shine yake tashi a duniya, duk da dama can yana tashi a duniya. Saboda in ka kalli littattafan da ake amfani da su cikin ilmul falak, sai ka ji an ce wannan littafin ya haura shekara 4,000 da rubutawa. Kaga mutanen Girka da can Indonesia, a Italiya da sauran waɗancan manyan ƙasashe, da ka ga daga can littattafansu suke zuwa. An baka littafi an ce ya girme zuwa Annabi Isa alaihi salam, aiko kaga littafi ya daɗe, littafi ya daɗe. To iri-irin waɗannan duk suna nan, ana samun wasu abubuwa, wannan su ce kaza, wannan. To da musulunci ya zo, abinda duk bai yi daidai da shari'ar Allah ba, sai musulunci ya kore shi. Abinda kuma ya yi daidai da karantarwar musulunci, sai musulunci ya kau da kai a kansa. An fahimta? Akwai abubuwa da yawa musulunci ya zo. Misali, ka ɗauki rawani. Ka ga rawani, kafin musulunci ana rawani. Da musulunci ya zo bai hana rawani ba. Kawai shikenan sai aka ga wannan yayi daidai da karantarwar shari'a, kawai sai aka ɗora aka ci gaba dai. Kaga sai ya zama sunna, ya zama sunna. Ana ɗawafi a Makka kafin zuwan musulunci. Da musulunci ya zo sai ya ma ɗawafin gyara. Su wancan tsirara ake ɗawafi, duk wanda ya je ɗakin Ka'aba to tsirara zai yi ɗawafi. To da musulunci ya zo sai ce a sai an sa gyafto, sai an sa gyafto tukunna a je a yi ɗawafin a ƙari a dawo. To iri irin waɗannan, ala ayi hal, za ka yi ta kan ganin su, ga sunan waɗannan abubuwa su suke faruwa, wanda a yau in ka je zan ɗawafin ma sai hankalinka ya tashi. Wasu abubuwan da aka hana, almawani, sai ga mutane suna ta sawa, irin su lema, irin su malfa, irin su agogo. Kaga mutum ya ɗaura agogo, wanda kuma haramun ne sa duk wani abu mai kewaye gaba, haramun ne a sashi ƙwarai da gaske. To ka kamar irin mask wannan wanda ake sawa na mai toshe baki na hanci na abin nan corona da aka yi, to shi watakila wannan za a ce ya zama lalura, saboda a lokacin in baka sa shi ba wallahi ba za ka yi aiki ba. Masallacin Makka ba za ka shiga ba, na Madina ma ba za ka shiga ba, haramai na duk ba za ka shiga ba. Kai hotel ɗin da aka saukar da kuma in baka da shi wallahi sai dai ka kwana a waje, ba za ka shiga ba. Shi wannan ƙa'ida ne sai ka sa shi. To kaga su sun ɗauki abin da zafi da yawa sosai, sun ɗauki abin da zafi. Allah Ubangiji ka samu wanye lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya ce ashabul jannati yawma idin khairu mustaqar wa ahsanu maqila. Allah ka ba mu wannan. Yan aljanna su ne masu jin daɗin zama a filin alkiyama, kuma su ne za su samu wurin kwana mai kyau ƙwarai da gaske. Ga wurin kwana, ga jin daɗi, ga komai. Shi yasa wannan duniyan fa in baka samu ka gama lafiya ba to ka yi gwari. Duk abin da Allah zai maka, wallahi jama'a, in dai ba a cika da imani ba to akwai matsala. Ce a kashe firjin ɗin nan. Na'am, akwai matsala. Idan kuma Allah ya maka muwafaka ka samu ka cika da imani, to kai kan ka ci ribar rayuwanka. Shine babban abin da muke roƙo, Allah ka yi mana arziki mu cika da imani. Ita rayuwar nan tana da haɗari ƙwarai. Shine a hadisi ingantacce, ko in ce ma a hadisil qudusi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce da mu, la tal'anul makhluqa, kada ku yadda ku tsine ma wani, fatarji la'anatu ilaikum, tsinuwan sai ta koma kanku. Wani ai dan kaza ne, wani dan kaza ne. Wallahi da yawa jama'a wanda ya zurfi cikin yanzu kwanakin nan ma an samu wani ya shahara wajen zagin yan luwaɗi, sai gashi an kama shi dumu-dumu dumu-dumu. Ka shahara wajen tsine ma ɓarawo, sai a isko ka kai ma ka zama gogaggen ɓarawo. Ƙwarai, tunda yanzu laifi bai da kamanu, laifi bai da kamanu ƙwarai. To aka maka labarka zuwa. Na'am, to kun ga anan wajibi ne mu yi taka tsantsan, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a.
Fatan da muke dai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu gama lafiya. Allah ta'ala ya ce yawma tashaqquqi sama'u bil ghamam. Azkur, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu yawma tashaqqaqu sama'u, yinin da sama za ta kekkece, ai kullu sama'in, kowace sama, wal ghamam, ai ma'al gamam kenan, tare da girgijen da yake ciki, wa ma'ahu gaimun abayb, akwai wani girgije fari fet a cikin sama, shi ma zai zubo. Wa nuzilal mala'ikatu tanzila, mala'iku za su sauko saukowa. Huwa yawmal qiyamati, shine ranar alqiyama. Wa nasabahu bi adhkur muqaddaran, wa fi qira'atin bi tashdidi shin, ay tashaqquqi, bi idgami ta'i thaniya fil asal fiha, kaman ta'u din kaga ta tashaqquqi ne kenan, sai aka ce yawma tashaqquqi, kaga ta din akwai idgami kenan a cikin ta. Wa fi ukhra wa nuzila bi nunaini, kama a ce wa nunazzila kenan ko wa nunazzila bi nunaini kenan, a thaniya sakina, wa dhammul lami wa nasabul mala'ika. Al mulku yawma idhinil haqq, mulki ranan yana ga Allah. Allah shine al haqqu lirrahman, wato shine al haqqu lirrahman, mulki yana ga Ubangiji ma'abucin rahama. La yushriku fihi ahadun, babu wanda yake tarayya da Allah cikin mulkin nan. Wa kana yawman alal kafirina asira, wannan yinin ya kasance asira, mai tsananin kunci ne, alal kafirina, bisa kafirai, bi khilafil mu'minin, sabanin mu'minai. To wani yini ne Allah ya ce yawma tashaqquqi sama'u, yawma tashaqqaqu sama'u, yinin da sama za ta kekkece, tashaqqaqu, yawma tashaqqaqu sama'u, yinin da sama za ta kekkece. Malamai suka ce yawma yunfaqu fi suri, yinin da aka yi busa a cikin ƙaho, fatatuna afwaja, mutane su ta fitowa, ana ta tashi cikin kabari, ya kharujuna min al ajdasi sira'an, dan haka ana ta fitowa tsirara kuma da sauri a cikin kaburbura. To idan an busa ƙaho, bayan an fito, babu inda za a tsaya sai filin mahashar. Filin mahashar an ce wani ɗan fili ne. A wannan lokacin da aka busa ƙaho aka tashi, to ita wannan ƙasa da muka rayu a kanta da kuma al'ummomi da yawa suka rayu a kanta, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to ke ƙasa kin gama aikinki, sai a umurci mala'iku sai su sheƙe ta, shikenan kuma ita ma ta yi expiring kenan. Shine Allah ya ce fa idahum bisahira. Bayan an gama wannan sai a zo da sahira. Sahira ɗin nan malamai sun tattauna akan sahira, an kawo maganganu a kawal da yawa na mufassirun, amma dai Imamu Suyuti yana cewa sahira sai ce jabalun fi Yaman naqiyatun bayda lam yasfiq alaihi damu insan. Yace wani dutse ne a Yaman, shi fa sahira din kenan, naqiyatun bayda, fari ne fet, mai tsananin fari, lam yasfiq alaihi damu insan, ba a taba zubar da jinin dan adam a kansa ba. Shi wa shi sahira. To wannan dan dutsen shine za a baje. Idan aka baje shi, sai Ubangiji ya ce duk wanda ya tashi daga kabari akan wannan dan filin ake so a taru. Don haka fili ne dan takaitacce, kuma za a yi matsatsa mai tsanani. Za a tashi gaba ɗaya, kowa ya tashi haihuwan uwa ta zai tashi tsirara. Za a tashi urata, hufatan uratan, tsirara. An ce duk gashin da aka aske maka tun da aka haife ka har ranar mutuwa, duk gashin da ka san aske sai gashin ya taso ya jona, ka zama wani sabon mahaukaci. To gashi ya dawo, duk akaifan da aka yanke maka a duniya sai ta dawo. Kuma za ka tashi ba kaciya da loɓa, kowa zai tashi. To a wannan yanayi an tashi tsirara, sai a ce a wannan filin ake so a haɗu. Shine ita na Aisha sai take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, to ranan ina kunya? An ce ɗa tsirara, uba tsirara, surki tsirara, surka tsirara, mata tsirara, miji tsirara, to ina kunya? Manzon Allah ya ce yabnati Abi Quhafa, ya ke jikanya Abu Quhafata, ma'ana ɗiyar Sayyidina Abubakar Siddiqu, ai wannan ranan ba tunanin ake tsirara ba, a'a, li kulli imri'in minhu yawma idhin sha'anun yughni. Yace ai kowa ranan ta kansa yake, ba ma mai tuna tsiraran yake, wallahi ba mai tuna tsirara yake. To sai a je sai a taru akan wannan ƙasa wanda aka baje, da a cika ta a dunkule a batsi. An ce saboda tsananin matsatsa, kafa ɗaya akwai kafa 100,000 saman kanta. Shehu Abdullahi Gwandu ta gamma da hullahu bi rahmati ya ce wallahi saboda tsananin matsatsa Ya fi a sa kusa cikin katako wahala. Haka ɗan adam zai matsatsa cikin wannan yanayi. Ana ganewa? An gama wannan, ɗan adam ne fa yanzu gaba ɗaya akai. To bayan haka kuma sai a umurci aljanu su zo su kewaye ɗan adam. Aljanu sai su zo, kaga yawan aljanu fa, tun kafin Annabi Adamu da shekaru miliyoyi akwai aljanu, amma sai a umarce su da 'ya'yansu da jikokinsu gaba ɗaya su zo su kewaye mu. Aljanu nan za su zo su kewaye mu gaba ɗai. Bayan aljanu sun kewaye mu, sai kuma dabbobi, manya-manyan dabbobi su zo. Haka nan al'awwal bil awwal wa thani bil thani. Haka za a zo a haɗe malam, a dunkule, a cure a wurin, har su waɗannan ƙwari, kiyashi, tururuwa da sauransu, gaba ɗaya za su shigo zau. To bayan an gama haɗuwan nan tsaf, sai Ubangiji ya ce a zo da rana kusa da kan ɗan adam. Yanzu tsakaninmu da rana akwai kilomita miliyan 150. Wakila wasu suka ce a kilomita biliyan 1 ne da miliyan 900. Watan dai tsakaninmu da rana akwai tafiya mai tsawo. To amma ranar za a zo da ita kamar wannan kwai ɗin saman taga ɗaki. Da haka sai ka ji ƙwaƙwalwa tana ta farfasa saboda tsananin ƙunar rana. Zufa ya shanye ɗan adam. Ana cikin wannan tashin hankali da damuwa, ana cikin wannan kawai sai Allah ya ce wa ja'a rabbuka, sai Ubangiji ya bayyana a wannan filin. Walhalu, alhali lokacin da Allah zai bayyana, wal malaku saffan saffa, ga mala'iku sun yi sahu bayan wani sahu. Ga Allah ya bayyana filin alkiyama, kuma ya ce wa ji a yau ma'izin bi jahannam. A lokacin kuma sai a jawo jahannama a zo da ita. Mecece jahannama? Ɗaya ne daga cikin wutaitai da Ubangiji ya tanada don azaba. Walaha 70,000 zimamin. Ita jahannaman nan tana da kai 70,000. Ma'a kulli zimamin 70,000 malikin yajrunaha. Tare da kowane kai ɗaya akwai mala'ika 70,000 wanda suke riƙe da wuta. Amma fa da haka Allah ya ce takadu tamayyazu min al-ghaizi. Lokacin da ta yi rugugin nan sai kaga ta ɗaga mala'ikun gaba ɗaya tana jan su kamar hurtumin sa ranar jajibere a kwata. ‘Yan kwata za su riƙe cika ga yana jansu a kan titi fi suna share ƙasa. Wallahi haka jahannama take jan mala'iku. A me take cewa ne? Tana, ya Allah, ka ban dama a yau wanda duk ya bauta ma waninka ga ka, Allah, yau a ban dama ka ga yadda zan walakanta shi. Abinda jahannama take rugugi kenan akan wannan. Ana wannan to sai a shiga fagauniya kuma. Wannan wahalan kaf ba za a kalli ɗan adam ba, ba maganan hisabi ko wani abu. Mun yi maganan hisabi bana a cikin tafsirinmu na bana, ina ganin ba a mance da shi ba. An je wajen Annabi Adamu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, har a zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk mun tattauna wannan matsala bana insha Allah cikin tafsirinmu. To abinda ba mu tattauna ba shine lokacin da kafin a yi hisabi sai Ubangiji ya fara, za a fara yi ma dabbobi hisabi. Ce ke wannan dabba da kika tunkuɗi wannan bata da ƙaho, sai Allah ya ce a cire ƙahon a sa mata tarama. Sai a cire ƙahon a sa wanda bata da ƙaho, ita ma tarama dukan da aka yi mata. Iska da ya kwashi guguwa da ta kwashi kare a gonan wani ta kai gonan wani, waye ce ki mata haka nan? Ita ma sai an hukunta ta. Haka za a ci gaba, a shiga nan, a shiga nan. Bayan an kammala wannan kaf, sa'an nan kuma sai a sa wasu dabbobi, aka ce guda biyu, saboda wasu matsaloli da suka yi, a sa su a wuta, a sa 12 cikin aljanna. Sauran dabbobin su kuma sai Allah ya ce da su kunu turaban, ku zama ƙasa. To a daidai lokacin da sai ka ji an ce wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Sai kafiri ya ce kai co, ina ma ni ma a ce in zama ƙasa. To za a ce ya zama ƙasan? La, laisa al'amru kazalika, abin ba haka yake ba. Ranan musiban ta yi musiba, bala'i ya yi bala'i. Saboda haka wallahi jama'a akwai aiki a gabanmu ƙwarai da gaske, ƙwarai. Aikin da yake gabanmu ba na wasa ba ne. Don haka sai mu tashi tsaye, mu kuma san irin tafiyan da muke yi. Wannan farana da muke faɗi jama'a, wallahi duk sai ta same mu gaba ɗayan mu nan. Ba labari ake baku ba, labari ne kuma na gaskiya.
Don haka kowa ya yi shirin haɗuwansa da Allah subhanahu wata'ala. Ita wannan duniya gida ce ta jarrabawa, gida ce ta jarrabawa. Yau kuna tare da mutum, gobe sai ka ji an ce ya rasu. Yau kana tare da mutum, sai ka ji an ce gobe yana can kwance ba lafiya. Tun kana iya zuwa ka gaishe shi, har kai ma ka gaji da zuwa gaida shi din. Ana nan sai a ce ai lokaci yayi. To ita ce fa ga duniya. Hiya dunya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min adh-dhalili, tusimmu bi sihriha qaumun wa tu'mi, fahum mutahayyiruna bila dalili. Tunda ko haka take, sai aka samu inna lillahi ibadan fuddina dalliqu dunya wa khaful fitina, fakkiru fiha walamma alimu annaha laysat li hayyin wadana, ja'aluha lujjatan wa takhadhu salihal a'mali fiha sufan. Shine zaman lafiyansu. Da suka fahimci ga yadda duniya take, sai suka mata kuɗin goro, suka mata kuɗin goro. Yanzu mu nan kusan rabin mu nan duk tunaninmu ba akan Allah ko annabi yake ba, ko kuma a'a, tunanin da muke yi, to yanzu fa abinci na bai wuce saura tiya 3 ba, to yanzu fa ni bai wuce saura tiya kaza ba. An bar wancan tunan. Allah ya ce da ni kuke tunani, wallahi da na wadata ku duniya da lahira. Kwarai da gaske. Allah ya ce da kuna neman lahira kamar yadda kuke neman duniya, a sai da Allah ya rantsuwa ya ce la razaqatukum fid darain, wallahi da sai in ba ku gidan biyu gaba ɗaya. Shi ta kaga magabata duniyan bin su take suna gudu, tana bin su suna gudu, ba su yadda. Mu kuma yau binta ake ana gudu kuma bata ma samu. Kaga wannan shine ƙarshen wahala kenan, shine ƙarshen wahala. Ga mutum mai gargaɗi ne, amma bai bar saɓon Ubangiji ba. Ƙwarai da gaske. Ga mutum mai gargaɗi ne, ya ce amma bai bar saɓon Ubangiji ba. Ƙwarai da gaske. Ya ce kaga shi fa laifi dai tudu ne, naka wanda ka tattara ne ke hawa ka gano nawa ne. Ga mutum mai gargaɗi ne, amma bai bar saɓon Ubangiji ba. Zan tuna maka in ka manta, tun kana ciki kayi zance kai da Rabbul Arshi, ya ce za ka bi shi ka ko amince da ibada ta ba kai musu ba. An gama duk wannan abin, sai gashi kuma al'amari ya juya, al'amari ya juya. Wallahi jama'a, ci gabanmu, ci gabanmu shine mu dawo mu riƙe addinin musulunci. In fa muna neman ci gaba mai ɗorewa, muna neman haske wanda bai mucewa har abada, to shine addinin musulunci, shine addinin musulunci. Ran da duk ba addini muka riƙe ba da neman iliminmu, to wallahi cikin duhu muke. Wa man ramahu ramal ma'aribu kulliha, wa man hadhahu qad hadha kullal matsalibi. Dan huwa zurratu shamma'u tahmiman iltaja ilaiha wa yamshi aminan fin nawa'ib. Kun ga neman ilimi, malam ya ce wa man ramahu, wanda duk ya tunkari ilimi, to ramal madaliba kulli, ya nemi duk abin da ake so a nema. Wa man hazahu, wanda ko ya bar neman ilimi, ko me ya samu a duniya, ko me ya mallaka, ya ce kad haza kullal wa man haza qad haza kullal matsalibi. Don wanda duk ya bar shi, to duk abin da ka nema hasara kai. Saboda me? Saboda shi ilimi huwa zurratu shamma'u, shine tsoron ruwa mai tsananin daraja. Yami huwa zurratu shamma'u tahmiman niltaja ilaiha wa yamshi aminan fin nawa'i. Wanda yake da ilimi, lokacin da al'umma suke ta kururuwa, abinda za a yi cefane babu, abinda za a ci abinci babu, abinda za a yi kaza babu, amma in ka je wajen masu ilimi sai ga su a lokacin masu ke jin farin ciki da jin daɗi. Ba wai sun tara wani abu ba, kawai natsuwa ce Allah ya ba su, natsuwa ce Allah ya ba su. Shi ta rayuwa ta neman ilimi ita ce rayuwa wallahi. Wanda duk bai same ta ba, wallahi duk abin da ya mallaka aikin banza ne, kuma a wahalce rayu. Ko arziki ka samu ba ilimi, to aikin banza ne. Don haka muna kira da babban murya da mu dawo gaba ɗaya mu koma kan hanyar ilimi. Waɗannan littattafan da muke rena, mu kakkaɓe su, mu dawo kansu, ƙawa'idi, a habari, a shamawi da sauransu. Kada mu rena waɗannan littattafai, akwai ilimi dankari a cikinsu. Kuma in mun kwantar da hankali za mu samu abin da muka samu. Idan ko ƙyalli ya ja mu, to sai ka tafi kuma ka yi tafiyan da ba za ka dawo ba. Shi yasa ake so mutum ya kwantar da hankalinsa, ya nemi ilimi kuma ya yi aiki da ilimin shi. Ina fata an gani. Idan muka yi haka, to za mu ci riba duniyar mu da lahirar mu. Allah Ubangiji kuma ka samu ci riba duniya da lahira. Allah ka samu ci riba duniya da lahira. Allah ka samu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka samu gama da wannan duniya lafiya.
Akwai manyan isharori in muka kalli shugabanninmu a wannan wuri, su Alƙadi Mala Almustafa, su Alhaji Bello. Ku ba ku ga yadda suka sha ilimi ce, domin ni har yanzu a cikin neman ilimi nake. Yanzu don Allah, irin wannan in ka zauna, Mala Haruna Hizburahim, in ba hiran ilimi za ka je masa da shi ba, sai dai ka koma gida, ba zai ji daɗin hiranka ba. Ya fi so ya ji ana tattaɓa waɗannan malamai, to nan sai ya riƙe ka, komai saurin da kake sai ya riƙe ka. To haka duk dattijan nan namu suke. Idan muka tsaya muka dubi irin wannan tsarin, wallahi in mun hau kai za mu hankalinmu zai kwanta, kuma za mu rayu cikin mutunci da aminci. Don haka kada mu yi wasa kafin zuwan wannan lokaci mai wahala, shine yau mata shaqqaqu sama'u bilgama, yinin da mala'ikun nan za su sauko. To kafin maganan hisabi jama'a, mun ce al'ummomi za a haɗu, ga aljanu, ga dabbobi, ga komi. To bayan fito an gama wannan ne, sai Allah ya umarci mala'iku su daka masa tsawa. Sai a daka mata tsawa, sai saman ta kece, sai sama ta kece. Shine ma'anan faɗin Allah yawma tashaqqaqu sama'u, ai azakur, ambata musu ya kai Annabi Muhammadu, yinin da saman za ta kekkece. Sama ta ɗaya in ta kece, mala'ikun suka sauko, sai sun kewaye mulunki 10,000. Na sama ta biyu su kewaye mulunki 20,000. Na sama ta uku su kewaye mulunki 30,000. Na sama ta huɗu lunki 40,000. Na sama ta biyar lunki 50,000. Na sama ta shida lunki 60,000. Na sama ta bakwai lunki 70,000. Sa'an na Rafi'ul Awwal su sauko, na kursi su sauko, na Sidratul Muntaha su sauko, na kursi su sauko, na al'arshin Allah ma su sauko. Kaga ranar kana da wurin gudu? Baka da wurin gudu, baka da wurin gudu. Ko police station aka kai ka, kana da wurin gudu? Ka shiga police station, a ce akwai inda zaka bi ka ruga da gudu? Har duk inda ka bi, kai kanka kawai ka sani dai, sai ka sallama kawai, ka jira ai maka hukuncin da ya dace. To can fa ka diba ga mala'iku ne, wanda su mala'ikun nan fa la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaru. Duk abin da Allah ya ce su yi, ba su taba saba ba, ba su taba ba. To kun ga a nan wajibin mu ne jama'a mu yi ƙoƙari mu yi riko da abin da Allah subhanahu wataala ya umurce mu, ko mu yi koyi da shugabanninmu. Ta yaya za mu yi koyi da su? Akan yadda zuciyarsu ta mutu akan ilimi. Zuciyarsu ta mutu akan ilimi. Domin wallahi in ba ka da ilimi, to ba za ka ji sha'awan zuwa wajen ilimi ba, ba za ka ji sha'awan zuwa wajen ilimi ba. Wanda ke da ilimi shi ke sha'awan duk inda ake wani program na ilimi ya je kawai ya zauna, saboda yana tuna baya. An ce tuna baya shine roƙo. To irin wannan tuna bayan yana ɗebe mai kewa, yana tuna ayyamal hadasati, kwanakin da aka yi ƙuruciya. Wa ayyamal hadasati fagatanim ha, ala innal hadasati la tadumu, hayhata yarta ibu zujaju idan fa'a wa ya'udu shaykhan fi shababil furhadi, daraju kama darajal quruna wa gadahum ma gadahum wal mar'u ghayra mukhalladi. Allah ka samu gama lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mala'ikun nan za su sauko, sai ce al mulku yawma idhinil haqqu lirrahman. Mulki faranan duka yana hannun Allah. Kaga yanzu sai Allah ya nuna kamar kana iya yin mulki, an ara maka wata ƴar dama, amma filin alkiyama babu ta'aron ma gaba ɗaya. Wa kana yawma alal kafirina asira, yini ne da yake da tsananin wahala ga kafirai. Kafirai suna cin wuya a filin alkiyama, saboda waɗannan kafiran da muke gani akasarinsu sun san gaskiya, amma Allah bai ɗora su akan gaskiyan ba. Shi ta kai da Allah ya maka muwafaka na shiriya, wallahi baka da kuɗin da zaka biya Allah, sai dai kawai ka gode masa. Wannan addinin musulunci da Allah ya ba mu shi ba wayon mu ba ne, ba dabaran mu ba ne, ba ƙarfin mu ba ne. Wannan kawai shiriya ce da muwafaka ta Ubangiji. Allah ya ce na baku. An fahimci wannan? To in ba mu dawo muka yi godiya ma Allah, muka yi karatun ta nutsu, muka riƙe wannan abu da muhimmanci ba, wallahi in ya kuce ba zai dawo ba. Sai dai ka zamo cikin lahafa ala tarki talafi lahafa ma kullu ma fata wa yufni yulfa. Kawai sai dai ka koma kana nadama, da na sani ai da na yi kaza, da na sani, da wannan da na sanin bai da amfani. Da na sani ne wanda bai da amfani. In ji malam mai ta'alimi ya ce sai ka ce da yawa na zauna da manya-manyan malamai, da na sani lokacin da na yi kaza, da na yi kaza, da na yi kaza. To kaga wannan da na sanin zai yi amfani? Bai amfani, domin sun riga sun tafi. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabat. Allah ka ba mu albarkansu. Allah ta'ala ya ce yau wa yawma ya'addu zalim.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع.
مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا، لقد ضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, azkurka, ambata musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu yawma ya abdu zalimu ala yadai, yinin da azzalumi zai ciji yatsun hannunsa. Azzalimin nan a nan sai ya ce Uqbatu ibn Abi Mu'ayt kana nudika bi shahadataini thumma raja'a irda'an li Ubay bin Khalaf. Wato shi Uqbatu bin Abi Mu'ayt yana daga cikin wanda suka yi kalmar shahada. Ashe wai aiki zai yi mashi wato Ibn Khalaf, wannan katon kafirin, kamar shi ingiza shi ya je ya karɓi kalmar shahada kuma ya lallaba ya kashe Annabi. Shine Allah yake saukar da wani aya a kansa, ya ce to ku gaya masa ran da zai cizon hannu akan wannan abu da yi. Imamu Sawi rahimahullahu ta'ala a nan sai yake cewa baƙin ciki na duniya, ya ce ba baƙin ciki ba ne, wasa ne. Ya ce domin duk yadda ka ciji yatsanka ba ka bari yatsan ta yi jini, haka cizon ma na ƙarya ne. Ya ce amma na ranar alkiyama wallahi sai ka guntule yatsunka har gwiwan hannu baka san ma ka cire shi, in ka ciza sai ya tsinke gabaɗi saboda tsaban da na sani. Domin me? A nan duniya ake gyara, kuma an bar duniya kuma ba za a dawo ba. Haihata haihata, ita duniyan ma babu ta, ko ka dawo babu ta. Kuma ana ake gyaran, kuma an bar wurin gyaran. Kaga yanzu nan za a yi da na sanin da bai da amfani. Shine da aka ga ba'adul amwat fil manam, aka ga sashin wasu matattu a cikin bacci, sai ake tambayan su, ya kuka isko alkiyama? Suka ce wallahi mun isko kai na fila raka'a biyu yafi a baka duniya da abin da yake cikinta, yafi a baka duniya da abin da yake ciki. Yanzu nan mu duk muna ikirarin mu musulmai ne, mumine ne, amma wanda duk aka kwana ɗaya biyu gidansa ba a yi abinci ba, ko ibada nan sai ya yi tarab kanuwa ciki ta tunani, hankalinsa ya tashi, daɗa yau kamata a ce an yi. To kai waye ne? Gidan Annabi Muhammadu ana wata guda ba ɗora girki ba, wata guda ake ba ɗora girki, amma kai yau gashi kwana 2 ne kai. Daɗa yau kamata wannan abin kunya ba mu taɓa ji ba. Ba ku taɓa ji ba, ba ku san tarihi ba ne. Amma in kun san tarihi, Allah zai gaya maka wa tilkal ayyamu.
وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا منكم ويتخذ منكم شهداء.
Barakallahu fi. Allah ta'ala ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Waɗannan cananka kwanuka muna caccanza su tsakanin mutane. Ba kullum ake kwana kan gado ba. Dole ne in dana yawman li shakhsin to fa fi gadin ya taqallab. In yau ta yi kyau, gobe za ta juya. Ko kai wane ne ko kisa Allah ya kawo fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. In kaga tsanani to wallahi ka shirya, sauƙi na nan tafi. In kuma kaga sauƙi, wallahi ka share fili, tsananin na nan zuwa. Amma Allah ya yi alkawari ba zai haɗa tsanani biyu a wuri ɗaya ba, kuma ba zai sa sauƙi biyu a wuri ɗaya ba. Duk kaga wannan ya wuce to wannan zai zo, duk kaga wannan ya zo to wancan zai wuce. Dole sai wani ya zo ya kori wani. Wannan shine rayuwa da tsarin ɗan adam yake rayuwa a kai. To ashe ko tun da haka ne, yau ka wayi gari baka da abinci, ka haramta ma kanka zuwa neman ilimi, baka zuwa makaranta. Wataƙila ka tashi baka da kuɗin mashin, ka ce ka yau kan zuwa makarantar nan ba zai yiwu ba. Amma fa da za ka tambayi gwagwarmayar da aka yi aka kafa wannan addini, da haka aka yadda ka yi, wallahi da baka samu addini ba, da baka samu ba. Da ka yi mamaki a ce sahabbai daga Makka zuwa Madina ƙasa suke tafiya don su ɗauko karatu wajen Abdullahi ɗan Abbas. Ƙasa da su taka su tafi daga Makka zuwa Madina, kamar in ce maka daga Gusau zuwa cikin garin Abuja, daga Gusau zuwa Abuja. Kuma ga hanyar ba irin namu ba ne mai kyau, su hanyoyi ne masu tsananin wahala, ga tsaunuka, ga dabbobin daji, ga kaza ga kaza a wancan lokacin.
Amma mu duk ba mu da irin waɗannan tsaunuka, hanyoyi ne za ka gansu ga sunan kwance kawai suna ta tafiya. Ka diba ga irin wannan. A haka suka yi ƙoƙarin da suka yi har suka tabbatar da wannan addini. Wa bayyanul farda wal masanuna wa atasamu billahi wa atasamu billahi fantasaru. Duk abin da za a yi sun yi. To wai mu yanzu fa mu muke so a masala mu da waɗancan mutanen, muna so a masala mu da waɗancan sahabban. Kuma ka diba ka ga irin tsarin da muke a kansa, tsari ne na holewa, tsari ne na jin daɗi, tsari ne na miƙe ƙafa. Kuma ka ce wai kai ma so ake inda akuyan gaba ta sha ruwa can ta ba za ta sha ruwa, kai ka san ba zai yi ba. Fa tashabbahu aka ce, in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Allah ka ba mu ikon dagewa, Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ta'ala ya ce wa yawma ya'uddu zalimu ala yadayhi, ku tuna ku ambata musu ran da azzalimi zai cizo akan hannayensa biyu, nadaman wa tahassuran fi yawmil qiyamah, yin nadama da kuma hasara a ranar alkiyama. Ya ƙulu, yana cewa ai shi azzalimin kenan. Ya ƙulu, ya ɗin nan takan zo ne littanbi dan farkarwa. Yana cewa ya laitani, ya kai tona, ittakhaftu ma'ar rasuli sabila, me ya hana in riƙi hanyar tafiya na tare da hanyar manzon Allah? Yana nadama kan wannan tariqan ilal huda, in riƙi hanya ta shirya wajen manzon Allah. Ya wailata, ya kai tona. Alif iwadun anil ya, ai idafatan, ai wa yalati ne, kamar ya ce yalati, wa ma'anahu halakati, ya tsawon halakata da hasara. Laitani, kai tona, lam attakhidh fulanan qalila, ina ma da na riƙewa ne ya zama abokina. Domin ka san shi fa, shi aboki ba ƙaramin magana ba ne ƙwarai da gaske. Kazalika jaddi ya ce ma usahibu sahiban minan nasi illa khanani wa taghayyara. Don haka neman aboki da samun aboki na ƙwarai aiki ne mai wahala. Don haka sai malamai suke cewa anil mar'i la tas'al amma wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil maqadin yaktadi, fa in kana za sharrin fa janifu sur'atan wa in kana za khairin fa qarinhu tahtadi. Daga labarin mutum kar ma ka tambaya, kalli abokinsa ya yake, ya ishe ka wallahi. Kalli abokinsa ya yake, da kaga tsarin abokinsa to ba bukatan wani ƙarin bayani kuma. Shine ma'ana anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil maqarin yaqtadi. Don haka rashin aboki na ƙwarai shi ma matsala ce, domin mafi yawan halaka da ake samu abokai suna ingiza mutane zuwa ga wannan halaka. Abokinka baka zina ya sa ka yanzu ka zama cikakken ɗan zina. Baka shaye-shaye yanzu abokinka ya ɗora ka kan shaye-shaye. Kana da ɗan ƙoƙarin ibada da sauransu, yanzu abokinka ya rinjaye ka, sallan asubahi ma ka bar yinta, ka ja ta sai dai da safe. Ai da yake wannan a matsayin lalura ce, ai da yake a matsayin kaza ne. Kai da kanka kake ba kanka amsa, amma ka san wannan amsan da kai laisa laha asalin fil kitabi wala fi sunna, babu ta. Kawai yanzu kai ne kake ba kanka shawara da kai da shedan, ai in na yi kaza ma kaza, ai in na yi ma kaza kaza. Kaga shedan ya zama malamin ka kenan. Amma ai hanyar Allah guda ɗaya ce tilo, kuma ta sa ma duk wani son rai, duk wani abin da zai zama son rai ne, wallahi ka kaɓe shi ka ajiye shi. Ka san wannan hanyar ba za ta bulle ba, domin innal hawa la hawal hawanu bi ainihi wa sari'u kulli hawan sari'u hawani. Ran da duk kace abin da ranka ke so za ka yi, to tabbas kai kaskantacce ne, walakantacce ne a nan duniya da gobe kiyama. Dole sai ka saba ma ranka, wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadaka nusafatahim. Dan kan menene? Kam hasana ladzatan lil mar'i qatilatan min haythu lam yadri anna thumma fi dafn. Haka za ta dora ka, ta ce maka ai wannan abu lafiya lau yake, kana shiga ashe halaka ce. To rai kenan. Don haka mu saba ma rayukanmu, mu yi abin da Allah da manzo ya ɗora maka sai mu ci riba. Amma sai ka isko ka saba yin nafilfili yau kawai sai shi ta kai ka gaji fa yau kan ba ka dan kwantawa sai ka tashi. Sai to kuma gaskiya an ce ma dama na ƙarshen daren ya fi lada, kana kwantawa shikenan an wuce. Shaidan ne. Amma da za ka riƙe waya ka hau chatin sai ka kai ta Litinin dare, ka kai ƙarfe 3 baka kwanta ba, 3 na dare haka za ka riƙe. Saboda me? Yanzu shaidan ya ƙarfafa maka gwiwa, shaidan ya ƙarfafa gwiwa. To wannan kaga al'amari ne mai ban tsoro, mai ban tausayi. Allah ka samu cika da imani. Na'am, laqad adallani an dhikri, abokin nan nawa shi ya halakar da ni daga barin alqur'ani. An dhikri kenan, daga barin ambaton Allah. Malam ya ce Shi da kan zai cewa da ba dan abokina ba da yanzu na yi karatu. Aboki shi shagaltar da ni. Ba'da idh ja'ani, bayan ya zo mini, ai bi an raddani anil imani bihi, shi ya hana ni in yi imani da alqur'ani, saboda aboki yana taka rawa cikin sha'anin aboki. Wa kana shaytanu lil insani khazula, haƙiƙa shaydan ya kasance khazula, mai kaskantarwa ne alal insani akan mutum, bi an yatarukuhu wa yatabarra'a minhu indal bala. Shaydan yayi ƙoƙari ya ingiza ka sai ka fada cikin balbalin bala'i, sai shaydan ya ce ba ruwana wallahi. Shine ranar alkiyama idan an gama hisabi gaba ɗai, sai shaidan ya fito da wata zunguriyar wasiƙa sai ya karanta ma 'yan wuta. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني تركت بما أشركتم بالله.
Barakallahu fi. Shaidan lokacin da aka ƙare hisabi, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru, lokacin da aka ƙare hisabi, dan wuta yana wuta, dan aljanna na aljanna, sai shaidan sai bi da wannan zungure da fika ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawarin gaskiya, ya ce ga manzon Allah nan ku bi shi za ku shiga aljanna, kuna yan iska fitsararru, ni na yi muku alƙawari na ƙarya kun bi ni, shi ko wanda ya muku alƙawari na ƙware kun saba masa. Da su ta zo aka sai ce a'a, ma ana bi musrihikum wala antum bi musrihi, na tilasta ku kun ma gane lokacin. Sai to yau ni ma ba ruwana da ku, ku ci wuyanku dan ku kuka jawo da kanku. Shedan zai gaya ma yan wuta haka. An ce a lokacin da ka ji yan wutan suna ihu suna kururuwa, suna son su kamo shaidan, ina shaidan ya musu fintinkau, yana musu gwalu, dan shi wutan tashi duk tana saman nasu. Yana dai gaya musu sakamakon da kun bi manzon da yanzu kun ci wannan riba, na ƙawata muku kun bi. Da ku za su cewa ya ganni a zamanin ku, kun taba gani na? Ba ku taba gani na ba, kawai ranku ne kuka bi, dama ku yan iska ne, dan haka shikenan yanzu ku tabbata cikin azaba. Haka shaidan zai gai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga wannan shi ma bala'i ne. To haka ƙarshen alewa ƙasa kenan, ƙarshen alewa ƙasa. Allah ya mana magani. Wa qala rasulu, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai ce ya rabbi, ya Ubangiji, inna qaumi, haƙiƙa al'umma ta Qurayshawa, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, sun riƙe wannan qur'ani abin kauracewa, matarukan, wato sun kaurace ma alqur'ani gaba ɗaya. Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan minal mujrimin, haka nan muka sanya ma kowane annabi aduwan minal mujrimin, maki daga cikin kafirai, almushrikin, wato mushrikai na zamaninsa. Fasbir kama sabaru, ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri kamar yadda manyan annabawa na gaban ka su ma suka yi haƙuri. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, Allah ya ishe ka mai shiryawa gare ka kuma mai baka taimako a cikin wannan kira da kake yi. Allah ne zai taimake ka kuma Allah ne zai maka muwafaka ka ɗora waɗannan mutane akan hanya ta tsira. Kaga wannan tasaliyatun kenan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki yana lallashin annabi Muhammadu ne sallallahu, yana ce da annabi ka ƙara haƙuri dai, ka ƙara haƙuri. Ai annabawan da muka turo an yi musu abin da ya fi wannan. Shine zaka ji in an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam rashin kunya, wani sahabi ya ce ya rasulullahi a mana izini mu kashe shi. Annabi ya ce rahimallahu akhi Musa, Allah ka ji kan dan uwana annabi Musa, faqad udhiya bi akbar min zalika fa sabara. Allah ka ji kan dan uwana annabi Musa, an yi mai cutar wanda tafi wannan amma haƙuri. Yau da shi da wanda suka mai wannan duk ba su nan. To kaga shikenan, wannan shi ake so a nuna mana muhimmancin haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri, Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Ana ya kamata mu dakata, abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe mana.
Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin ya Allah ya Rahman. Amin. Amin. Allah shi karɓa mana, Allah shi karɓa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin ya Allah. Amin, amin.
Ya ji kan iyaye, zuri'ar malam, Allah ya sa mata albarka. Wannan ka saurara daga bakin malam, Allah ya ba mu ikon amfani da shi.
Amin.
Kamin tambayoyi, wannan ya ce, assalamu alaikum, a madadin iyalan gidan Sheikh Malam Haruna Muhammad Hizbur Rahim da na Sheikh Salihu Imam Katsina, suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Al'amin S. Salihu Imam Katsina da amaryarsa Rukayya S. Haruna Muhammad Hizbur Rahim, wanda za a yi a ranar Asabar 11 ga watan 5 shekara ta 2024, gobe kenan, a ƙofar gidan Malam Sheikh Haruna Hizbur Rahim Dogon Dabino da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Allah ya kai mu, ba da ikon halarta. Wata baiwar Allah ta aiko da sadakar ₦100, tana neman addu'a.
To Allah.
Wata ta aiko da room freshener, ita ma tana neman addu'a.
Na'am.
Haka zalika muna neman addu'a zuwa ga abokinmu da Allah ya wa rasuwa a jiya, Rufa'i Bala UNB.
Na'am. To Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka waɗanda suka aiko da waɗannan sadakoki, Allah ya biya da buƙatu. Abinda ake jin tsoro kuma Allah ya gusar da shi. Shi kuma wannan bawan Allah da ya rasu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi baƙoncin shi. Mu kuma da muke raye, Allah maɗaukakin sarki ya mana arzikin cikawa da imani. Allah ka ba mu guzurin cin musu. Hakika ana buƙatan addu'a ƙwarai da gaske a wannan lokaci, kasancewan halin da muke ciki abubuwa suna ta kan canza ta ɗauri. Muna roƙon Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya. Wannan musiba da ake ciki, Allah ya kawo ƙarshenta. Allah ya ba mu aminci, ya ba mu zaman lafiya. Allah ka yaye mana dukkan damuwa da tsoron da ake kwana da shi. Allah ya amintar da mu. Halin da muke ciki kuma na rashin abinci da rashin kuɗi da damuwoyi mabambanta, Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Musamman yadda ake ta sako matan aure yanzu akan al'amura na rayuwa. Muna roƙo Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Akwai bayin Allah da yawa da suke so su aurar da ɗiya, an sa lokaci an ɗaga, an sa lokaci an ɗaga. Kwanakin nan an samu wani so shida ana sa lokaci. Ƙarshenta wallahi ya kwashe kayansa kawai ya bar gari. An zo sallah, an yi sallah ɗaya, biyu, uku, huɗu, wurin zamansa aka diba ba a gan shi ba. Sai aka tambaya ina wani, aka ce wallahi wani ya bar gari. An gama sallan asubahi, limamin masallacin ya ce to ku tsaya, me ya faru? Aka ce ɗiya ta an sa aure, an sa aure, saboda bai da kayan da zai mata, dole kawai ɗaɗɗagawa yake ta. Ya ce to wallahi ba za mu war masallacin nan ba sai mun haɗa kayan ɗaki. Wannan ya ce na ba da katifa, wannan ya ce na ba da kujeri, wannan ya ce na ba da kaza, wannan sai da aka haɗa kaf aka samu wasu kuɗi kuma dunkulalli, sai aka gaya wa matansa a kira shi ya zo. Ya ce me ake? Aka ce ka dawo, an kammala wannan al'amari. Shikenan. Kuma liman ya ce da shi da babu shi lokacin da aka sa a gaya ma iyalin za mu zo mu ɗaura auren, ko ya dawo ko bai dawo ba. Kuma haka aka yi auren nan bai dawo ba. Sai da ya tabbatar komi ya kan kama tukunna ya dawo. To Allah ka diba ga halin da ake ciki. To an kai fa wannan matsayin. To Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Allah ka yaye mana damuwa. Na'am, bismillah.
Sai tambayoyi. Wannan tambaya ta ce, assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Dan Allah malam yana son a masa bayani akan su waye ake ce ma ahlul bait nabi.
Ahalu?
Ahlul bait nabi.
Na'am. Ahlul baitin nabi mun shasha bayani akan ahlul baiti, kuma ala ayyi halin dama kamar yadda muka ce shi bayani kan ahlul baiti ba za a gushe ba ana sassabawa akai. Maganganu ne masu yawa, malamai suna da fassarori da yawa akan su ahlul baiti. Akwai fahimtar imamuna Maliku rahimahullahu ta'ala, an tambaye shi akan su waye ahlul baiti, yake cewa wanda ake ce ma ahlul baiti su ne alu aliyin, alu aqilin ko alu uqailin, alu ja'farin, alu abbas, hum shurafa'u min bani Hashim wa min bani Abdul Muttalib. To alhamdulillah. Na'am, akwai sauran? To bismillah, sauran minti kaɗan da lokacin ya ɗan ƙure.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Dan Allah malam, menene hukuncin mutumin da ya ɗauki azumin nafila saboda tsananin rana da zafi sai ya karye shi da gangan?
Na'am. Wanda ya ɗauki azumin nafila saboda tsananin zafi rana ya kare shi da gangan, to ya wajaba gare shi ya rama kamar yadda ya wajaba ya rama na farilla. Domin ba a yin ganganci da aikin nafila, domin umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma koyi da shi. Abu Zarril Gifari, Allah ya ji kansa, kullum abin da yake cewa laula salasu Ya ce wallahi jama'a, ba dan abu uku ba da na fi son kabari da duniya. Na fi son in koma kabari da in ci gaba da rayuwa bayan ƙasa. Saboda abu uku kawai nake so in ci gaba da rayuwa. Aka ce menene abu uku? Ya ce na farko, azumi lokacin bazara, ina son wannan azumi. Na biyu, zama halkan ilimi, in ji ana ta karanta mana kisoji, ana ba mu labarin ma kana wa ma ya kunu. Ya ce in na tuna wannan to sai in ji ban son mutuwa. Na uku shine ƙiyamun laili, in miƙe tsakar dare ina salloli na fila har ƙafafuwa na su kumbura. Ya ce to ba
Baki ɗaya mu zauna lafiya, saboda azabtar da kawo mu ne kawai muka yi mu talakawa. To kaga su manya ba su shaye su ba. Saboda haka Allah ya sa mu fahimta, kuma Allah ya ba mu ikon gyara. Allah ya sa mu gyara. Allah ya ba mu zama lafiya da dajin mu, unguwannin mu, garuruwan mu da ƙauyukan mu da biranen mu, jihar mu da ƙasar baki ɗaya. Allah ka ba mu zama lafiya, kawo mana sauƙin abin da sun ta kawo mu wannan yanayi na rashin abinci ko kuma talauci. Allah ka yi mu, ka ba mu sauƙi. Albarkacin Alam Nashrah, sai mu karanta Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab ila rabbika farghab. Sai mu cika kuma Fatihatul Kitab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.